Ya 'yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ga mun zo wannan waje, mun zo ne domin gabatar da ta'aziyya, ɗaya daga cikin ayyukan da musulunci yadda a yi shi ga ɗan uwa musulmi in irin wannan damuwa ta samu kamar ta mutuwa, ko kuma taya murna idan wato wani abu na murna ɗin ya faru. Musulunci ya yarda da a zo a taya murna ko a jajanta. To Malam Mustapha, mun samu labarin wannan rashi da aka yi, shine yanzu muka ɗauki dama muka ce to bari mu zo maka wannan ta'aziyya a matsayinmu na shugabannin Izala na wannan jiha, kuma a matsayinka na ɗan uwanmu, abokin aikinmu, wadda muka ga cewa ya kamata mu zo maka wannan ta'aziyya. Ita ta'aziyya dama ba tana hana raɗaɗin mutuwa ba ne ko kuma ta sa a dawo da wanda ya mutu, amma takan rangwanta ga dukkan wanda abu ya same shi, ko musamman wanda yake tsammanin ya kamata a ce ya ga wane a cikin damuwarsa ko ya ga wane a cikin murnarsa bai gan shi ba, to yana iya ƙara masa damuwa ko kuma wani irin tunani mara kyau. Amma in ka gan shi kuma za ka ƙara samun nutsuwa ka ji daɗi. To alal haƙiƙa dangantaka da alaƙa da take tsakaninmu da kai dangantaka ce ta harkar ilimi na karantar da al'umma, kuma duk wata dangantaka wannan ita ce ta gaba ko kuma tana daga cikin na gaba-gaba a cikin manya-manyan dangantaka da take gudanuwa tsakanin 'yan adam. Saboda haka shugaba wannan malami muna tare da shi tsawon shekaru sama da 10. To ba shi da wata matsala za mu iya cewa gashi yana da ita dangane da zaman da muke da shi, ko wata illa ko wata matsala akan aikinsa, sai dai kawai mai fatan Allah ya ƙara albarka. Saboda haka in ka ga bai zo makaranta to sai dai in rashin lafiya, domin yana fama da rashin lafiya. Wataƙila inda wani ne kwanciya ma zai yi a gida ya ce ba zai iya fita ba saboda yadda yake jin kansa, amma kaga shi yakan daure ya je ya ba da wajibin da yake kansa. To muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, kuma Allah ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Ita wannan baiwar Allah da Allah ya karɓi rayuwarta, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya gafarta mata zunubanta, abin da ta mutu ta bari Allah ya ƙara masa albarka, Allah kuma ya tsere su daga sharrin zamani. Kuma muna roƙon Allah kar wannan mutuwa ta zamanto fitina a gare ku da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara muku haƙuri da juriya. Kuma yana da kyau lallai Malam Mustapha a ba da gudunmawa ga 'ya'yan wannan mata saboda harka ta ilimi da kuma ba da tarbiyya mai kyau a cikin yadda al'amura suke. Domin shi malami ko almajiri duk yanda ya samu ƙofa zai iya ba da gudunmawa ko da ta kalma ce, to ballantana kuma akwai dangantaka ma wanda take ta haihuwa 'yar uwa. To wannan yana da kyau a lura da waɗannan al'amura don a taimaka a ba da gudunmawa. Ubangiji Allah ya taimake ku, Allah kuma ya ƙara haƙuri. Sannan kuma cikin abin da ya kamata sai ku sa ido ɗan abin da ta bari, duk wani da yake da haƙƙin gado a gabatar da shi cikin waɗannan al'amura. Sannan kuma a duba a taimaka mata inda wasu basussuka ko da irin na zaman gida ne tsakaninsu na mata, to a bincika don a taimaka mata, domin bashi yana iya zamantowa tarnaƙi ga musulmi wajen samun rahama ta Ubangiji ko samun sauƙi. Saboda haka kuma wannan shine abin da ya sa nema wa mutum rahama ɗin, shi yasa ake ta ƙoƙarin tun daga mutuwa a yi masa tsari na musulunci zuwa ga sallah zuwa ga binnewa da saurarrakinsu. To saboda haka muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Allahumma la taftina ba'daha, Allah kar ka jarrabe mu da wata fitina bayan ta. Allahumma ghafir laha warhamha warhamna ba'daha. Allahumma akrim nuzulaha was'a madkhalaha wa ghsilha bil ma'i was salji wal barad. Allah Ubangiji ka ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Wannan shine abin da ke tafe da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Madadin mu 'yan uwan marigayiya wanda take ya ce a gare mu baki ɗaya, don a gidanmu dai a yanzu ita ce dama babba, wanda ta girme ta ɗin ta gabace ta. To yanzu wannan ɗanta ne, ɗanta na fari kenan na gaba. Sosai, wannan kuma wana ne. Wannan. To wayannan kuma su 'yan uwana ne su duka. Wayannan duk uwanmu ɗaya da ita marigayiya. Muna godiya matuka ga wannan shugabanci da kuma kake jagoranta. Muna godiya matuka, mun yi farin ciki matuka da ganin ku, kun zo kun yi musharaka da mu a cikin wannan abu da ya kasance.
Sai haƙuri, ya haƙuri. Sai haka al'amari yake, rayuwa ce.
Allah ya saka muku da alheri. Kuma duk nasiha da malam ya gabatar, insha Allah za mu yi aiki da shi iya gwargwadon abin da Allah ya iyar mana. Ba abin da za mu faɗa sai dai mun gode, mun gode, mun gode, kuma muna godiya ga Allah baki ɗaya. Lallai ta'aziyya ga dukkan danginmu ne, domin tawaga kamar haka, ga shugaba kaka, ga shugaban malamai, ga kuma sauran jama'a da suka raka, duka muna mika godiyanmu. Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya biya, Allah ya sa mana a mizani baki ɗaya. Addu'o'i da malam yayi muna fata Allah ya karɓa mana. Ban san ko yayanmu zai ƙara.
Alhamdulillah, godiya da yabo ya tabbata wa sarkin dukkan halittu, kuma tsira ga manzon Allah ya tabbata gare shi. Muhim ba ni ban yi zaton zan ga ƙungiyar Izala gaba ɗaya a wannan wurin ba. Amma da zuwanku abin ya bani mamaki, ya bani farin ciki, ya tabbatar mini kuma musuluncin nan da ake faɗa to turba ɗaya take. Saboda haka, malam, mun gode, mun gode, mun gode. Ba za mu iya lissafta irin farin cikinmu da godiyanmu muku ba. Sai dai Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku. Allah ya riɓanya wannan biyan kuma. Lallai marigayiya ita ce addarmu gaba ɗaya. Kuma ta mutu ta bari ‘ya'yanta guda huɗu. Sa'annan kuma mu a wajen a sassan mahaifinmu wanda muka rage mun sa muka 18. Saboda haka lallai mutuwa dai masiba ce, amma kuma wa musulmi ba za a ce mata masiba ba. Saboda haka ba abin da zan iya faɗa sai dai godiya, godiya, godiya a gare ku gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Na gode, na gode, na gode. Yes, yes.